بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Asabar, 3 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1439, wanda ya daidai da 19 ga watan 5, watan Mai, miladiya shekara ta 2018. ‘Yan uwa, a mun fara karatu tun a farkon wannan Ramadan, tun a shekaran jiya, a farkon Suratu Alkahaf, a yayin da muka ji abin da wannan sura ke tattare da shi na karantarwa da kisoshin da take tattare da su. Ta haka muka shiga kissa ta farko a wannan sura, wanda da ikon Allah a yau muna cikin wannan kissa ta farko, ba mu ƙarasa ta ba, inda muka je Ashabul Kahfi, wasu mutane ne, wasu samari waɗanda suka gudu domin su tsira da addininsu da mutuncinsu. Suka gudu a ciki, suka shiga a cikin wani kogo, sai Allah ya sa bacci ya ɗoke su a cikin wannan kogon. Bayan bacci ya ɗoke su a cikin kogo, suka yi shekaru aru-aru a cikin wannan kogon. Bayan haka suka tashi, da suka tashi suna cikin yunwa, suka ce su aika ɗaya daga cikinsu ya je ya sayo musu abinci. Bayan ya sayo musu abinci, a suka abin nan, Allah kuma karɓa abin shi. To bayan shekaru sai Allah ya sa mutane suka zo suka gansu. Da suka gansu sai suka kama cewa lalle wannan mutane bayan Allah ne, bari mu yi masallaci a wurin domin girmama su, bari mu yi gini a wurin. Suka yi ta dai shakku cewa ko su bakwai ne, ko su takwas ne, ko su shida ne, ko su biyar ne, ko su huɗu ne, Allah da ya fi sani. To nan karatun jiya shi ya kamo aya ta 21, 22. Yau za mu tashi aya ta 23, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Aya ta 23 a cikin Suratul Kahf. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Masha Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce wala taqulanna, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kada ka ce ko kusa, kada ka ce li shay'in, ga wani abu, inni fa'ilun zalika gada, zan yi wani aiki gobe. Kada ka yanke Ka ce za ka aikata, tabbas jazamun za ka yi aiki kaza gobe. Illa an ya sha Allah, sai ka ce in sha Allah, sai in Allah ya so. Wato cikin ladabi duk za ka faɗi abu, za ka yi magana cewa za ka yi kaza, ka tabbatar da ka ce in sha Allah. An ce wannan ayat ta sauka da labarin suratul abin nan Ashabul Kahf, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Ahlul kitabi suka tambaye shi cewa ka ba mu labarin Ashabul Kahfi, wasu samari da suka ɓuya a cikin kogo, ka ba mu labarin su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku zo gobe zan ba ku labari. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, amma shi a zaton shi duk abin da aka tambaye shi kai tsaye take yanke Allah zai aiko mashi da me? Allah zai aiko mashi da bayani cewa a gashi, kamar da muka gani a wasu tambayoyi da aka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Mun gani, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Kun gani, duk tambayoyin da aka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya aiko mala'ika Jibril da ansa game da abin da ake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kissa wa'annan samarin, sai Annabi bai ce insha Allah ba, ya ce ku zo gobe zan ba ku ansa. Azin Allah zai aiko mashi da wahayi. Nan Allah ya karantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sa wahayi yayi jinkiri. Goben nan ta yi, Annabi wahayi bai zo mashi ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, baya furuci game da son kai, son ran shi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ya faɗe shi. To don haka Annabi ba zai ƙirƙiri ƙarya ya faɗi abin da Allah bai gaya mashi ba. Don haka sai Annabi ya yi shiru saboda wahayi bai zo mashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa ta yayi musu alkawari, gashi kuma goben ta yi kuma babu wahayi. Muna ji ko jama'a ko? To don haka sai bayan Allah ya saukar da wani part na wannan kissa kamar da muka karanta tun farkon karatunmu, sai Allah ya karantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu yi koyi kuma da shi. Allah ce wala taqulanna li shay'in, kada ka ce da wani abu ko meye, inni fa'ilun zalika gada, gobe zan yi kaza, illa an yasha Allah, ka ce sai in Allah ya so. Don haka wannan ladabi ne. An ce irin wannan ya taɓa faruwa da annabin Allah, Annabi Suleiman. Aka ce Annabi Suleiman ya ce lallai zai abin nan yau ɗin nan zai yi abin nan, a zai sadu da iyalin shi, duk matan shi gaba ɗaya zai yi abin nan, mata 90 zai sadu da su cikin wannan daren, su ɗauki ciki. Kuma idan suka ɗauki ciki, yaren da za su haihuwa duka zai tura su wajen jihadi fi sabilillahi. Sai ya manta bai ce su insha Allahu ba. Aka ce mala'iki ya ce mashi ce insha Allahu dai, duk da haka bai ce insha Allahu ba. Sai Allah ko ya bashi ikon ya sadu da matan shi 90 duk a wannan daren. Ku ji ikon Allah. Amma cikin 90 ɗin nan babu wadda ta ɗauki ciki sai mace ɗaya. Ko ita mace ɗaya ɗin nan sai ta zo sai ta haifi ɗa wanda rabin ɗa wanda bai cika mutum ba. Kun ga wanda bai cika mutum ba, mutum mai makalan mai naƙasi, ina ke iya zuwa jihadi? Allah ya yi haka domin ya karantar da Annabi Suleimanu ladabin cewa insha Allahu. Don haka jama'a, ladabi ne, komai za ka yi ka ce insha Allah. Kakka ce wai a'a abin nan, komi Allah yake da iko. In Allah ya ga dama kace kan abin nan, wallahi sai ka yi kaza. In baka ce insha Allah sai Allah ya kashe ka kayan gobe. Ko kana ji kana gani gobe wannan abin ya ƙi samuwa. Haka ne ko ba haka ba? To don haka ana son duk abin da mutum ya yi ya ce zai yi, ya ce insha Allah. Kun gani? Allah ya ce kada ka ce za ka aikata wani abu, ni fa'ilin zalika gada, zan yi kaza gobe, illa an yasha Allah, sai Allah ya so. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, idza nasita, idan kan manta.
Idan kan manta kai rantsuwa ko kace za ka yi wani abu, to duk lokacin da kana tunowa sai ka ce insha Allah. Wa qul, ka ce asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Ka ce lalle yana yiwa Allah ya shiryar da ni ga abin da ya fi kusanci ga wannan shari'a makusanciya, Allah zai shiryar da ni. To don haka in ma kan manta baka ce insha Allah ba, duk lokacin da ka tuno ka ce ah, na ce zan yi kaza, baka ce insha Allah ba, sai ka ce insha Allah. Malamai suka ce idan nan ne kamar yanzu ka ce ka rantse da Allah baka yin kaza ko za ka yi kaza, sai ka manta baka ce insha Allah, sai na ce insha Allah. In ka ce insha Allah take yanki nan yayi, ko da baka yi wannan abin ba, ba za ka yi kafara ba. Amma idan ka bar wurin, muna ji ko, ka rantse za ka yi abu, sai ka hakan mahe ta kabbar wannan wurin, sai ka tuna baka ce insha Allah ba, ka ce insha Allah, to in baka yi wannan abin ba sai ka yi kafara. Malamai suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu ciniki da mai saye da mai sayarwa, kowane su yana da option idan aka yi ciniki. Yanzu as far as muna tare da ku jama'a, ka yi ciniki ka sayi wani abu da mutum, kuna tare, matuƙar ba ku bar wurin ba, kun gane ko jama'a ko? Ka ga dama ka ce maka ni na fasa ciniki, ba ni kuɗi na. Shi ma ya ga dama ya ce kai malam karɓi kuɗinka, na fasa cinikin. Amma kuna barin wurin, kuna barin wurin, ciniki yayi, baka da dama ka tada ciniki, shi ma bai da dama ya tada ciniki, sai in yayi maka iƙala. Abinda ake ce ma iƙala, bayan mutum ne ya zo ya sayar maka abu, bayan ya sayar maka abu yana saidawa, sai kila kuɗin da yake da su kenan, sai aka bugo mai aka ce ma kila yaron shi bai da lafiya, to kuɗin da yake da su kenan an kai yaron shi asibiti, sai ce malam don Allah taimakon da nake so ma, mun yi ciniki mun gama, amma abin nan da ni saya wa hannunka, don Allah ina son ka karɓe shi ka bani kuɗi na dan na shiga lalura. To in ya ga dama sai ya shi maka, in bai ga dama sai ya ce wallahi a'a, shi kan bai mai da kuɗi. Kun gane ko jama'a ko? Kuma in ya ga dama sai ya ce a'a, ban mai san maka kuɗinka, in dai kana so ka ƙara min, ba naira 30 ne saye shi ba, in ka ga dama kana bani riban naira 20 ka bani naira 50 zan sai dan maka. Kun gane ko jama'a ko? To don shi ne aka ce a nan rantsuwa kiyasi akan wannan, duk wanda ya rantse zai yi abu, in nan ne wurin bai bar wurin da ya rantse ba, to ya samu ya ce insha Allah. Amma in ya bar wurin da ya rantse ya fita daga wannan wurin, in bai yi wannan abin ba sai ya yi me? Sai ya yi kafara. Kun gane ko jama'a ko? Na'am, mu tafi gaba.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Masha Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce Qulillahu a'lamu bima labisu. Bayan Allah ya ƙaddamar da nasiha, ya gabatar da wa'azi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk abin da zai yi ya ce insha Allah, sai Allah ya komo ga magana kissa Ahlul kitabi wadda ake ciki. Allah ce qulillahu a'lamu bima labisu, ka ce Allah shine mafi sanin ko kwana nawa suka yi, tsawon daɗewar da suka yi a cikin kogon nan. Ba can mun ji wasu sun ce ba walabisu fi kahfihim sai yaquluna salasatun rabi'uhum, hatta Allah yake su cewa walabisu fi kahfihim salasat mi'atin sinina wazdadu tis'a. Dan shi ne nan wasu malamai suka ce na'am, wala fi zufi kahfihim ko, to nan Allah ya ce nan walabisu fi kahfihim shine maganar, sun zauna a cikin kogonsu salasa mi'atin sinina, shekara 300. Ku duba wadda shekara 300 kuma ba su ci abinci ba. Ikon Allah, magana muka yi jiya da wani jiya yake magana, shekara 300 da suka yi har da kai 'yan kai ba su ci abinci ba, kuma Allah jikinsu bai lalace ba, su kuma ba su mutu ba. Muka ce inda mutum ne nan ko da kwama ya shiga dole sai an samu shiga, in ba haka mutuwa zai yi.
To shekara 300 wazdadu tis'a, kai har suka ƙara shekara 9. Shekara 300 ga 9 nawa kenan? Shekara 309. Wasu na cewa a'a, shekara 300 ɗin nan su ne shekarun shekara ta rana. Kun gane ko? Shekara ta wata he. Ta an ka ƙara 9 sun zama shekarun rana. Misali luna kalanda, lunaya da kuma solaya. Kun san akwai bambanci tsakanin su. Yanzu mu da ke amfani, musulunci da ke amfani da shekara ta ganin wata, shekarar ganin wata da shekara ta abin nan ta wadda ake amfani da solar system irin wannan Gregorian calendar, akwai kwana 11 bambancin su, ko ba haka ba? To idan ka haɗa 300 kwana 11 ɗin nan 11 har zuwa shekara 300 zai baka shekara 9. Kun gane ko jama'a ko? Zai baka shekara nawa? 9. Don shi ne za ka samu idan mutum yana da ya shekara 100, in ƙirga ne na shekara ta musulunci, shekara shi 303. Amma in Gregorian calendar ne, shekara shi 300 cicicip. Duk tsakanin shekara 300, shekara 100 tsakanin ta musulunci da ta Gregorian akwai ƙarin shekara nawa? 3. Don haka kenan yanzu mai shekara 50, in kai shekara 50 a musulunci, shekara ka 50, 51 da rabi da wata 6. Amma Gregorian calendar shekara ka 51, shekara ka 50. Kun gane bambanci jama'a ko? Saboda a bayan kowace shekara 100 akwai shekara 3. A duk shekara tsakanin Gregorian calendar da shekara ta musulunci akwai kwana nawa? 11. Kun gane wannan ko? Qulillahu a'lam. Allah ya ce, ka ce Allah ne mafi sani bi malabi su ga abin nan tsawon daɗewar da suka yi. Don shi ne wasu malamai suke ganin cewa walabisu fi kahfihim 300 sinina, ana ganin ba magana ce ta Allah ba, Allah ne ya kayanto abin da waɗancan ke cewa mutane cewa shekara su 300, wasu ka ce shekara 300, wasu ka ce shekara 309. Kun gane? To ala ayyata halin, in ma Allah ya faɗi wannan, still dai Allah shi ya fi sani bima labisu, daɗewar da suka yi a cikin kogon. Saboda lahu gaibus samawati wal ard, Allah shi yake da, shine masanin gaibu na duk abin da ke faruwa a sammai ɗin nan guda bakwai, Allah yake da gaibu. Wal ardi, Allah shi yake da masaniya da abin da yake a ƙasa. Babu wanda yake da abin nan, ko su ƙasa har guda bakwai. Saboda Allah ya gaya mana cewa a cikin Alƙur'ani, wa minal ardi misluhunna. Allah ya halicci, khalaqa samawati wal ard, Allah shi ya halicci sammai guda bakwai, sab'a samawatin ko, wa minal ardi misluhunna. Sannan kuma Allah shi ya halicci ƙasa gwar irin su, kamar da sammai guda bakwai ne, haka ma ƙasa su ma guda bakwai ne. Sannan a hadisin kudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ba hadisin kudusi, man ittata shibran min al-ardi zulman, duk wanda ya zalunci wani ga ƙasa. Jama'a, ƙasa wannan kai abin da me ake ce mashi, trespassing ake ce mashi ko? Muna ji ko jama'a ko? Trespassing. Ga hilinka, kan matso cikin hilin wani, a gobe kiyama har ƙasa ta bakwai za a yanko maka daidai wannan abin, ga a yi maka linzami da shi a ce ka ja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka ashe irin wannan zaluncin da ake yi, mutane suna cin gonar wasu, ko ka buge ginin ka ka faɗo cikin kan hanyar mutane ko cikin gidan wani, ranar alkiyama ga abin da zai faruwa ga mutum. Allah ya tsare mu da wannan bala'i. To mun ji Allah ya ce shi yake da gaibu samawati wal ardi, gaibin sammai da ƙasa. Abu sirbihi, wa yafi Allah gani, wa asme, wa yafi Allah ji. Aka ce wannan sigatu ta'ajjub ce wadda tana nufin babu wanda Allah ya fi Allah gani, babu wanda ya fi Allah ji. Don haka kada ka yadda Allah ya gani wani abu gare ka wanda bai da kyau. Kada ka yadda ka faɗi wata kalma Allah ya ji wata kalma wadda Ba ta da kyau. Allah babu wanda ya fi shi ji, babu wanda ya fi shi gani, ba ma irin naka ba ne. Sai da tuna Aisha, Allah shaida da ita, tace wata mata ta zo, ina cikin ɗaki, ita kuma tana can wani gefe na gefe na ɗaki, tana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam game da mijinta da ya mata, yayi zihari da ita. Abinda ake ce ma zihari, mutum ya ce ma mata shi wallahi bai sake saduwa da ita. Yadda bayan mahaifiyar shi yake haramun ya sadu da mahaifiyar shi, haka ita ma ya haramta ta haka abin nan. Kun gane ko? Tana koke, tana faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin zaluncin da mijinta ya yi mata. Sai da tana Aisha ta ce wallahi ina jin wata magana, wata magana bani ji saboda bani kusa gare su. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da mala'ika Jibrilu yana shaida wannan al'amarin da matar ta ce da kuma hukuncinta. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah yana jin abin da kuke cewa, yayin da Aisha da take cikin ɗaki ma ba ta jin, ba gaba ɗaya take jin abin da ake faɗa ba. Wannan shi nuna maka manzon Allah sallallahu Allah madaukakin sarki ya fi kowa ji. Allah yana ji. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiu al-basir. Shine nan asmi' bihi wa absir, ko ba haka ba? Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiu al-basir. Babu wanda yake ji irin na Allah. Kai yanzu abin da ake ma a gidanka yanzu baka sani ba, abin da ake yi wancan gidan baka sani ba, amma Allah babu abin da wayara dabiban namli fi zulmin layl. Allah yana ganin tafiyar tururuwa a cikin tsananin duhun dare. Allahu akbar. To don haka babu abin da ke fakuwa, babu abin da ke ɓoye ma Allah Maɗaukakin sarki. Ma lahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Babu wanda ma lahum min dunihi min waliyin, ba su da wani bajibinci mutane koma bayan Allah. Aka ce nan wali kala biyu ne, akwai wilaya amma, akwai wilaya khasa. Wilaya amma shine ta kowa, Allah shi azzarta kafiri, shi azzarta musulmi. Yanzu kafiri da musulmi kowa yana cikin wilaya ta Allah, Allah yana kula da shi, yana ba shi mai saƙo da mai da mumini da fasiki da fajiri, duk Allah na azurta su, suna shaƙa abin nan iskan Allah. A yi ruwan sama, gonar kafiri ya samu, ta musulmi ya samu. To shine wilaya amma. Wilaya khasa sai wanda ya bi Allah Maɗaukakin sarki, kamar da mun kai magana ta walittaka jiya, ta cewa wanda Allah ya so zai bashi wani walittaka, wani ilhami, wata abin nan, mun gane ko jama'a ko, wanda ya keɓance shi. To nan mutane ba su da wani wali, wani bajibinci min dunihi koma bayan Allah. Wala yushriku fi hukumi ahada, sannan babu wanda ke ba a haɗa hukuncin Allah ga komi. Wannan hukunci na shar'i da kauni. Hukuncin Allah wanda baka iya haɗa shi da kowa shine na farko hukunci na kauni, na ƙaddara wanda Allah ya ƙaddaro. Allah yana saukar da ruwa, ba mai iya saukar da ruwa in ba Allah ba. Allah yana umurtar iska ta taso, babu mai umurtar iska ta taso sai Allah. Allah yana halitta, ba mai halitta sai Allah. Kun ga wannan hukumuhu kauni. Hukumuhu shar'i, na shari'a, Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya ce ga yadda za a yi. As-sariqu was-sariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Duk wannan hukunci ne na Allah, babu wanda ya isa shi canza shi. La mubaddila li hukumihi, la tabdila li kalimatillah. Ko da mutum ya yi ƙoƙari ya canza, wallahi ba mu iya canza hukuncin Allah. Tun yoshi ake ƙoƙari wanda suke cewa a yi alfurqan, wani alƙur'ani a ɗebe hukunce-hukuncen da ba su dace da su ba, ya canzu? Babu wanda ya canza hukuncin Allah. Ƙuraishawa da Larabawa duk hikimarsu da fasaha su, Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu su zo da kwatankwacin wannan alƙur'ani, suka kasa. Su canza shi suka kasa, sai sun canza a zo a gane. Kai ko wasali ya canza a cikin Alƙur'ani, wallahi nan da nan za a fitar da shi.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Don haka babu mai iya canza hukuncin Allah. To nan shine hukuncin Allah, ma lahum min dunihi min waliyyin, ba su da wani majibinci wanda yake koma bayan Allah. Wala yushriku fi hukumihi ahada, sannan ba su iya haɗa ga hukuncin Allah su sa wani ya associating da Allah. Wane mutum? Ba wanda yake iya, ko kayi ba zai yi ba. Allah ya sa mu dace. Na'am. Watul ma uhiya ilaika.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce watlu ma uhiya ilaika ya Rasulullah, ka karanta. Na aka ce karanta tana iya ɗauka karantawa lafziya, tana iya ɗauka abin nan karantawa ta abin nan at-tatabbu, al-ittiba. Ka bi abin da ka karanta alqur'ani, ma uhiya ilaika, abin da an kai Allah ya maka wahayi, min kitabi rabbika, na littafin Ubangijinka. Ko kuma watlu ma uhiya ilaika, ka bi hukuncin da Allah ya saukan maka, wanda shi yake dacewa da ayar da ta gabata. Kun gane ko jama'a ko? Me aka ce ayar da ta gabata? Allah ya ce qulillahu a'lam bima labisu lahu ghaibus samawati wal ard absir bihi wa asmi ma lahum min dunihi min waliyyin wa la yushriku fi hukmihi ahada. Don haka watlu ma uhiya ilaika, in har ka tabbatar da cewa babu mai iya hada hukun, babu mai iya tarayya da Allah ga hukuncin shi, to don haka ka bi abin da an ka saukan maka, an kai maka wahayi, min kitabi rabbika, daga littafin Ubangijinka. Duk wahayin da an ka yi maka ka bi shi sau da ƙafa. La mubaddila li kalimatihi, babu wanda ya isa ya canza kalmomin Allah. Babu wanda ya isa ya canza kalmomin Allah da Allah ya saukar. Kun gani? In mutum ya canza kalmomin Allah, take yanke za a gane. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani ambato, kuma mu za mu tsare Alƙur'ani. Don haka wallahi babu mai iya canza littafin Allah. Walan tajida min dunihi multahada, ba za ka sami wata mabauɗa ba, wata makwana, wani abin wajen laɓewa koma bayan Allah. Shine can a addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allahumma la malja wa la manja minka illa ilaika. Ya Allah, babu malaba, babu matsera sai zuwa gare ka ya Allah. To shine nan walan tajida min dunihi multahadan, ba za ka samu wata malaba ba game da koma bayan Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa qul in ijtama'atil insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi misli law kana, no, ba wannan aya ba. Ya ma'ashar al-insi wal jinn in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Babu matsera, babu malaba, wallahi babu mai tsere ma Allah. To shine nan walan tajida min dunihi multahada. Na'am. Wasbir nafsaka.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasbir nafsaka, ka yi haƙuri da kanka, ka ba kanka haƙuri, ka yi haƙuri ma'allazina yad'una rabbahum, tare da wa'annan wa'anda suke a waton suke roƙon ubangijinsu, suna roƙon ubangijinsu. Aka ce nan du'a'u mas'ala ko du'a'u ibada. Nan addu'a suna roƙon Allah, ko kuma suna roƙon Allah general dai addu'a. Suna roƙon yad'una rabbahum, suna roƙon ubangijinsu bil gadati, safi, lokacin safi, wal ashi, da lokacin marici. Kuma ba don komi suke yin wannan ba, yuriduna wajha, Suna neman yarda Allah, huska Allah, saboda neman yarda Allah kawai suke yi ba don kowa ba. Don haka kai malami, in an ce ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan, kai ma abin koyi gare ka ne. Don haka kada ka damu da wai cewa masu kuɗi komi ba su tare da kai. A'a, ka yi haƙuri da kanka tare da talakawa. Ba sai dole waɗanda suke masu kuɗi ba ko masu wani arziki sun me sun bi ka. A'a, ka yi haƙuri tare da Ubangijinka. Allah shi ke azzartawa. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah madaukakin sarki ya ce wala ta'adu aynaka anhum. Kada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada ka tsallake idanunka kana kallon wasu masu hali. Mun gani? Kada ka tsallake idanunka kana kallon wasu masu hali. Turidu zinatul hayatid duniya, kana neman waton rayuwar duniya. Kada ka yi haka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka yi haka, ka ƙyale su. Kai dai waɗanda suka bi Allah, sawa'an suna da kuɗi ko ba su da kuɗi, su ne abin binka. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Kada ka yi biyayya da wanda munka waton munka abin nan gafalantar da shi, muka gafaltar da zuciyar shi ta zama tana da rafkana an zikirina, baya ko iya tsaya ya saurari ambaton Allah, baya tasbihi, baya karatun alqur'ani, sallah ma birbiri yake yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce mashi kada kai mashi da'a. Wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim. Ka gani? To don haka wani zaka tausaya maka biyayya da shi shine wanda allazina ga sunan allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Allah ce wattaba hawahu, kada ka bi wanda ya bi ma son kanshi, son ran shi. Wa kana amruhu furda, al'amarin shi ya zama ba ko in kula. Akwai sakaci, shine furd. Daga sakaci ne, yana sakaci da addinin shi. Sallah bayan sallah da ya kamata, bai sallah azhar lokacin da ya kamata, ta azhar bai lokacin da ya kamata, bai kula da alqur'ani ba, bai kula da duk wani aiki na addini ba. Shi rayuwar duniya, daga duniya aka zo duniya za a abin nan. In ya tashi duniya yake tunani, in ya shiga gida duniya yake tunani, in ya dawo duniya yake tunani. Shine wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furda. Don haka ashe in an ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, mumin babu aula Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zama al'amarin duniya bai dame shi ba. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kai darajar shi tun da Allah ya halicci duniya har zuwa duniya ta tashi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya kwanta akan wundi, wundi wannan tabarma, mun sami inda ake ce ma wundi ko tabarma kaba, har sai mata jiki abin nan in ya kwanta sai ta kwanta mashi ga jiki. Da Annabi yana son duniya da sai a ɗauko mashi katifa daga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duniya bata dame shi ba, amma duk da haka Allah ya gaya mashi haka. Aka ce Allah wani lokaci yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga haƙiƙani ga al'umma shi ake, ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake. Don haka nan malamai da abin nan, ku yi haƙuri, kada idon ku ya kama tafiya zuwa ga wasu masu kuɗi, dole sai sun zo wa'azinku ko dole sai sun yi kaza. A'a, kai kan wanda ya bi Allah, ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi, kai mu'amala da shine mutumin Allah. Mun gane ko? Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya hijjin tsoro, wanda ya girma a cikin ku a wajen Allah shine wanda ya tsoron Allah. Ko tsoron Allah ba daga tufafi ba ne, ba daga mota ba ne, ba daga gida ba ne, ba daga kuɗi ba ne, daga mi? Attaqwa hahuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce jin tsoron Allah shina a nan. Don haka jama'a, in an ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mumin babu aula mu koyi da wannan. Na'am, tafaddal.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce wa qulil haqqu min rabbikum. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi ka ce alhaqqu, gaskiya, min rabbikum, daga Ubangijinku take. Ka faɗi gaskiya daga ubangijin ku take. Don haka ya rage, faman sha'a falyu'min, duk wanda ya ga dama ya yi imani, wa man sha'a falyakfur, duk wanda ya ga dama shi kafirce ma Allah. Kai dai wa ma ala rasul illa al balag, ba abin da yake akan wajibi akan manzo face i da manzanci. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Shi Allah ya ce ka abin nan, kai kan ka da abin da saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko maka. Amma wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama don kan shi, kun gani, kai kan ka da aiki obligations ɗin da Allah aza maka. Inna a'tadna lizzalimina, Allah ya ce ka ƙyale su duk wanda bai imani ba. Mun dai ba kowa hankali ya iya bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. Inna atadna lizzalimina, mun yi tattali ga wa'annan azzaluman mutane. Wa'annan ne azzalumai? Sunan da suka kafirce ma Allah madaukakin sarki. Saboda Allah a cikin Alqur'ani ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne dai azzalumai. Babu zaluncin da ya wuce Allah ya azzanta ka, ka zo duniya ka ce za ka bi Allah sau da ƙafa, ka yi magana da Allah babu ɗan tahinta tsakaninka, sannan ka zo ka butulce ma Allah, ai babu zaluncin da kai wannan. To don haka Allah ce ya yi tattali naran, wata irin wuta, lizalimi ga azzalimai, a haɗa bihim suradiquha, ginoninta suna zagaye da su, babu wajen gudu. Ina waye isa? An yi surrounding ɗinta. Yanzu ko irin gina ta gidan yari, yanzu za ka ga an yi gina mai tsawo, don shi in ma mutum ya yi gina mai tsawo a gidan shi, in dai ba bene ba ne, sai a ce gida kamar prison. Saboda prison an ka san ake yi gini mai tsawo wadda ko da mutum ya aza sanda, irin fitan nan da ake, ba zai iya fita ba. To Allah ya ce inna atadna lizzalimina naran, mun yi tattalin wata irin wuta ga waɗanda suke azzalumai. A haƙa bihim suradiquha, ginonin wannan wutar suna rataye, suna zagaye da su, ba su iya fita. In wahala ta yi wahala, wa in yastagisu, suka nemi taimako, su ce Allah a ba su ruwa, a ba su ruwa su sha saboda bala'in da suke ciki. Allah ya tsare mu. Jama'a, mu riƙa roƙon Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Rabbana atina fid dunya hasana, wannan addu'a babu addu'a da ta kaita. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ce wa in yastagisu, in suka nemi agaji, ceto, suka nemi ceto, yogasu, sai a cece su in, amma da mi? Bima inda wasu irin ruwa. Kun ka an zo da shi da sigatul me? Sigatun nakira, saboda a nuna tsoro gare su. Ba a ce bilma'i ba, a'a, aka ce bima'in, da wasu irin ruwa. Kun gane ko? Kalmuhli, kamar ruwan narkakkar dama, abin nan darma, mun san darma ko? Narkakkar darma, ga wari. Wasu ka fassara kalmuhli kamar ruwan kurji, la ilaha illallah, ga zafi, ga wari. Sannan ruwan nan ya shiwul wujuhu, suna ɓaye huska gaba ɗaya, suna ɗauka su sa ga bakinsu saboda tsananin zafi. Ruwan nan su zo su kware huska su gaba ɗaya, huska su ta faɗo cikin ruwa. Allah ya ce bi isa sharabu, tir da abin sha, wasa'at murtafaqa, tir kuma da wajen zama. A ce irin wannan wurin na wuta shine wajen zama gare su. Bi isa sharabu, babu wurin zama bai da daɗi, abin shan babu daɗi. Ko a nan duniya ya zama babu daɗi, babu ci da daɗi, babu kwanciya da daɗi, ai kaga bala'i ne.
To balle wuta azaba ce, ruwan maza za a ba su ruwan azaba ne, yashwil wujuh, zai kwakware musu huska. Can a wata aya ya ce wa yusqa min ma'in sadidin, za a shayar da su da ruwan gyambo. La ilaha illallah. Mun san gyambo go? Ruwan kurji wanda ya rube. Ya tajarra'uhu, za su kwankwaɗi ruwan, wala ya kadu ya siguhu ba, amma ba su iya su ja shi saboda bala'i. Sai Allah ya ce wasu kuma an hamiman, za a shayar da su da ruwan zafi, faƙaɗa am'a'ahum, sai ya zo gaba ɗaya kakkatse am'a'ahum, abin ga kayan cikinsu, hanji. Suna shan ruwan nan ruwa saboda tsanin zahi, sai gashi ya kware musu huska, sun sha gaba ɗaya ya tsitsinke musu hanji, kuma babu mutuwa. Saboda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. La ilaha illallah. Don haka da ta hanjin da sun tsitsinke, cikin iko Allah, Allah ya ba da iko su koma haɗuwa, liyazuqul azab, don su ɗanɗani azaba. To don haka wallahi babu rashin arziki irin mutum ya mutu ya shiga wuta. Babu arziki, duk wahalar da mutum da bala'in da mutum ya shana a duniya, wallahi mai sauƙi ne in dai zai je gobe kiyama ya shiga aljanna. Ya Allah, ka azurta mu da shiga aljanna. Ya Allah, kada ka bari ko zafin wuta mu je, ya rabbul alamina. Amma wallahi sai an yi aiki, sai an yi aiki, an tuba mu Allah. Allah ya ba mu ikon tuba tun lokacin rufe ƙofar tuba bata zo ba. Lokacin rufe ƙofar tuba, lokacin da rana ta fito daga yamma, ko lokacin da mutum ya zo zai mutu, ya mala'ikin mutuwa ya zo mashi, ga mala'iki yana gani, wannan babu wani tuba, irin tuba Fir'auna kenan. Allah ya tsare mu. To mu tafi, innal ladina.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
To cikin karantarwa Alƙur'ani, duk lokacin da ka ji an yi magana aljanna, to ba da nisa ba kuma za a yi magana wuta. Duk inda aka yi magana wuta, ba da nisa ba za a yi magana aljanna. Duk inda aka yi magana ni'ima, ba da nisa za a yi magana ta azaba, domin ka san Alƙur'ani yana da balance, bai tafi kawai gehe guda ba. Kuma haka ake son rayuwar ɗan adam ta kasance tana da balance. Kada ya zama kai kullum tsanani ne, babu sauƙi ga rayuwarka, kullum mahaɗaci ake, babu ni'ima, ko gidanka kullum cikin tsanani kake, ma'aikatanka kullum tsanani kake musu, yaranka kullum tsanani kake musu, ko kuma in opposite, yaranka kullum ba su san faɗa ba, duk abin da sun kai babu wani language ne musu faɗa. A'a, dole ka zan kana da balance. Idan abin faɗa yayi, a yi faɗa, in abin yabawa yi, a yaba, shine ake so. Amma duk wanda ba a kwaɓa, duk wanda ba abin nan, rayuwa duk ta zamo ba ta da balance, abubuwa rayuwar za ta lalace. Haka mai wa'azi, mun sha faɗa, ina ko je mun faɗi wannan, cewa ana son mai wa'azi ya zama yana da balance, yana da sanin yadda ya dace ga al'amarin shi. Kada ya zan koyo shi kai wa'azinka duk ka tashi, a'a, ai ku tabi duk abin inda ka ce la ilaha illallah zaka shiga aljanna, duk aikin da ka aikata. A ina kai da ayoyi na azaba wanda ko da musulmi ne mai sabo, in Allah ya ga dama zai shigar da shi wuta. Ko kuma ya zama kai wa'azinka babu sauƙi, kullum komi mutum yayi wuta wuta. A'a, ya zama kana da balance ga al'amarin ka. Wannan shine karantarwa ta Alƙur'ani. Don haka nan mun ji abin da zai faru da azzalumai kafirai, na cewa Allah ya ce maɗaukakin sarki a inna atadna lizalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhli yashwil wujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. Sai nan take Allah ya ce innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, mutane suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, aiki na ƙwarai, Allah ce inna la nudiyu ajra man ahsana amala. Yace mu ɗinnan, Allah ya ce wannan ana cewa litta'zim, Allah ke cewa wannan dan shi ne ana son mutum kada shi ɗauki irin wannan lafazi na cewa mu mu mu. Allah ke cewa mu saboda litta'zim, don girmamawa. Yes, akwai wurin da zaka ce mu, shi kuma yana nufin tawadu'u. Kun gane ko? To sai ka dubi ina ne mu take ba da ma'anar humbleness, ina mu take ba da ma'anar girman kai, sai ka yi amfani da su. Kun gane ko jama'a ko?
To don haka Allah ce mu inna la nudhi'u, ba mu tozarta ajara ladar man ahsana amala, wanda yake kyautata aiki. Duk wanda ya kyautata aiki, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk yadda kai aiki, matuƙar ka cika waɗannan sharuɗan guda biyu, shuruɗu qabuli amal shine na farko al-ikhlas, na biyu al-mutaba'a. Ka yi ikhlasi with sincerity. Na biyu, ka kasance ka bi shi daidai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Me ake ce ma ikhlasi? Yanzu ko kana da ikhlasi, yanzu da yawa da yawa waɗanda suka shiga irin wannan ɗabi'a ta Boko Haram, a farko da ikhlasi suka yi, sun ɗauka ita ce hanya saboda ƙarancin ilimi. To amma Allah zai karɓa musu? Allah ba zai karɓa musu. Ikhlasi kawai baya isa idan ya zama mutaba. Ba su yi mutaba'a ba don aikin su da suke na kashe mutane saboda sun yi laifi, suna ganin sun yi laifi, ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka sun yi me? Sun yi kuskuren abu guda, shine mutaba'a. In ma suna da ikhlasi, don haka malamai suka ce anniyal khalisa, anniyal mujarrada, so anniyal salihah al mujarrada la takfi an qabul al amal. Niyya ita kadai, wajen kana da abin yanzu kawai kana da niyya ta ƙwarai, ka ce ai kana son ka bauta ma Allah, kawai ka kirkiro wata sallah. Kun gane ko? Ba ta isa. Ko ka ce kai saboda kana so abin da yawa mutane suna bacewa wannan, su ce ai abin nan bari mu yi wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da ka kirkiro, ko kana da niyya mai kyau, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba, ba a so. Ko mi kyawun niyyar ka, man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Shine mutaba'a. Kun gane ko? Haka nan ko da kayi yadda annabi yayi, in babu kuma niyya mai kyau, kun gane ko? In babu niyya mai kyau kuma ba a so. Dole sai ka haɗa wannan guda biyu. Yanzu mutum ne ya zo ya yi sallah ko ya yi azumi ko ya zo ya ba da kyauta, amma babu ikhlasi cikin zuciyar shi don a ce ya yi. Kaga dai ya yadda Allah ya ce ai ko, to Allah baya so. Saboda mi? Saboda babu ikhlasi a cikin dukiyar shi. Don haka dole sai waɗannan sharuɗan guda biyu sun kammala ga aiki: al-ikhlasu wal mutaba'a, sincerity da kuma me? Me za mu ce malam? Sincerity da mi kuma? Consistency da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai waɗannan sun haɗu tare suka tafiya, goye suke. Kun gane ko jama'a ko? Na'am. Allah ya ce ba mu komi aiki ne in dai ka kyautata aiki. Me ya kyautata aiki? Ta'amal salihan kenan. Idan kai aiki wanda bai kyautata ba, ba yadda Allah ya ce ba, baka da lada. Man amala amalan ashraka fihi ma iya gairi taraktuhu wa shirkahu. To kaga kenan sai ya zama ahsan amala, aiki nagari. Na'am, Allah ya ba mu yin ikon aiki nagari. Ula'ika lahum jannatun.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Masha Allah, kaga ci an faɗi 'yan wuta da abin da zai same su nan. Bayan Allah ya ambaci wanda suka aiki na ƙwarai, Allah ya faɗi cewa Allah ba zai tozarta aikin su ba. Me sakamakon da Allah zai ba su? Wani irin biya ne Allah zai musu? Allah ce ula'ika lahum jannatu adnin. Wa'ancan wanda suka yi aiki na ƙwarai, suka kyautata aikin su, suna da aljanna kala-kala. Akwai nau'in aljanna kala-kala, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda zai roƙi Allah, ya roƙi Allah firdausi, fa innaha a'lal jannati wa awsatuha. Tunan Allah zai ba su aljanna kala-kala, daban-daban.
Jannatu adinin, aljanna zama, wurin zama. Kun gani? Amma ce ‘yan wuta mi an ka ce musu? Allah ya ce ni bi'isa sharabu wa sa'at murtafaqa. Ba wajen zama ba ne wallahi, wajen abin nan wuta. Amma na Allah ce aljanna zama, zama na ni'ima. Ina ko da turanci Eden ake cewa ko? To ga kalma ta larabci jannatu adin, aljanna wurin zama. Akwai aljanna firdaus. Allah ce tajri min tahti hal anharu, ƙoramu suna gudana a cikin wannan aljanna kala-kala. A cikin aljanna akwai ƙorama har kala-kala har guda huɗu. Su ne suka zo a can cikin suratu Muhammad, inda Allah madaukakin sarki ke cewa masalul jannatin lati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Wannan su ne ƙoramu waɗanda suke gudana a ƙarƙashin gidaje na aljanna. Na farko ƙorama ta ruwa, ruwa kuma masu daɗi, gairi asin, ba waɗanda suka gurɓata ba, ba irin gonan ƙoramu na duniya ba wanda shanu za su cika su da abin nan su gurɓata su. Da ƙorama ta nono ta madara, lam ya tagayyar ɗamuhu, wanda bai yi tsami ba. Kun gani, nono duk yadda yake abin nan za ka yi ya ɗan canza, to bai canza ba. Wa anharun, da ƙorama min khamrin ta giya, irin giya ta aljanna, ba irin giya ta duniya ba wadda ana sha ana murce huska. Mun je wani gari kwanan nan, muka bi wata unguwa inda ake shan giya, sai wani ya ce ka dubi huska suka gani, duk wanda da ya kurɓa sai kaga ya murtsa huska saboda tsami gare ta. Sai Allah wahal da kai kawai. Me amfani abu kana sha kana gince huska saboda tsami da bala'i? Amma saboda bala'i sai dai mutum ya abin nan. Jiya jiya wani ke gaya min yana shan taba, yake cewa yanzu shi ba ƙishirwa ba ko yunwa ta dame shi, taban nan da yake sha yanzu ana azumi yanzu ita ke bala'in wahal da shi, don haka bai ma iya zuwa ko ina. Yace ka ji ikon Allah, abin da yake shi ya san haramun ne, abin da yake haramun shi ke wahalshe ka, abin da yake halal bai wahal da kai ba. Jiya jiya wani ke gaya min haka, mai shan taba. Sai ce to ka yi amfani da wannan dama ta wannan azumi sai ka saba, sai ka bar shan taba bayan sallah. To amma kash, wal iyazu billah, wasu masu shan taba ana shan ruwa kayan ma mutum ya sha ruwa saboda ita ce cikin gashi kawai ya busa ya abin nan. Yanzu ka yi azumi, ka yi ni da yunwa, ka yi ni da ƙishirwa, sannan kuma ka buɗe baki da haramun. Don shan taba haramun ne, kun ga bai kamata ba. To nan Allah ce da ƙorama ta giya, ba irin wannan giya ba mai wari, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisul qudusi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, inda Allah madaukakin sarki ya ce u'ittu li ibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah ya ce wallahi na yi tattali ga bayina salihai, bayina managarta, abin da ido bai taba gani ba. Don haka kaga ba irin giyar duniya ba ce, don ita ido ya taba ganin ta, kuma an ce akwai giya aljanna. Don haka ga best wannan hadisi ba irin wannan giyar bace. Wala uzunin sami'at, ido kunnen ka, kunnen mai kunne bai taba ji ba. Kai wala khatara ala qalbi bashar, wallahi tunanin mai tunani baka taba imaginin din irin wannan dukiya ba, irin wannan ni'ima da take cikin aljanna. Amma a nan duniya duk komi yanzu in baka taba zuwa gari ba, yanzu in baka taba zuwa Makka ba, yanzu da an ce an biya Makka zaka fara tunanin irin yadda Makka take, imagination naka. To aljanna tunanin mai tunani bai taɓa ɗarsa mashi ba cewa ga yadda aljanna take. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'annan ƙoramun guda huɗu, yuhallawna fiha min asawira, za a yi musu ƙawa. Mun gane ko? A ciki min asawira, da mundaye da kayan ƙawa, mata ne da abin nan, kun gane ko, da gwagwaro irin agogo, ga sunan dai kayan ni'ima. Min zahabin, Allah ya ce na zinari. Wa yalbasuna siyaban, za su sanya tufafi huduran kore.
Don kala kore tana da kyau. Min sundusin, na sundusi, wa istabaraqin, da istabarak. An ka ce da sundusi da istabaraka duka dibaji ne. Abinda ake ce ma dibaji kayan kawa ne waɗanda ana kawa da su ga kaya. Yanzu irin wannan kayan na mata, akwai wanda da irin alkyabba ta abin nan ta sarakuna, irin wannan kayan kawan su ake ce ma dibaji. To akwai dibaji za a abin nan in wata rana in kana son ka sa dibaji mai yawa ga jikinka, kamar yanzu irin alkyabbar sarakuna, za ka ga wasu sarakuna alkyabbar su tana da ko ina kawa ne, a nan kawa, a nan kawa. Wani lokaci kuma in mutum yana son ya sa dibaji kawai irin ɗan aiki ɗan kaɗan haka, kowane yana da wani lokaci da kake son sashi ko, to duka 'yan aljanna kowane lokaci za su iya sashi, in sundusi suke so, in istabaraka. Allah maɗaukakin sarki ya ce muttaki'ina, suna gincire. Gincirawa alama ce ta ni'ima, alama ce ta jin daɗi. Kun gani yanzu duk wanda yake gincire, yake gincire, to lalle akwai alamar natsuwa da alama abin. Amma in hankalinka tashi, ina ka gani abin nan, ina ka ga magana gincira? Mun san abin da ke ce ma gincira ko? Eh, ga abin da kai yanzu shine a gincira. Mun gane, ka ce baka sani ba. Haka shine mutum ya gincira. Kun gane ko? Kamar da ya zo a hadisi, annabi bai cin abinci gincire. To a cikin aljanna ana gincire haka, ana labari, ana jin daɗi. Ai alama ko ana duniya alama ce ta mai kuɗi. Kun gane ko? Ta Allah ce muttaqiina, suna giggincire, fiha, a cikin aljanna, alal ara'iki. Mun gane ko? Akan arika na an ka ce arika kamar irin abin nan a kujera ta kushin, ita aka ce mata arika. Ana kan kushin an gincira haka, ana jin daɗi, ana hira. Amma talaka ina ya gani batun gincira? Kun gane ko? Ni'imar sawabu, Allah ya ce madalla da sakamako, madalla da lada, a ce ita ce Allah ya biya su. Saboda Allah ya ce inna la nudiyu ajra man ahsana amala ko? To Allah ya ce ni'imar sawabu, madalla da wannan ya zamo shine sakamakon su. Wa hasunat murtafaqa, madalla sannan wurin zama ya kyautata, wurin zama ya yi daɗi, babu wurin da ya kai aljanna daɗi. Don haka jama'a, ‘yan uwa musulmi, a ko da yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in zaka roƙi, ka roƙi aljanna. Babu wani abun da ya kai abin da kai kan ka gama. Muna roƙon Allah, Allah ka shigar da mu aljanna shi ba tare da hisabi ba. Ya Allah, ka sauƙaƙe muna ayyuka na shiga aljanna. Don haka jama'a, ga mausim nan ya zo, ga season nan na ibada ya zo, mu dage. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Masu tserereniya su yi ƙoƙari su yi tserereniya a wannan wata na watan Ramadana domin samun babban rabo da samun jinƙayi da rahama da ɗauta daga wuta. Fatar Allah ka ba mu ikon yin ibada a cikin wannan watan Ramadana. Nan za mu tsaya, lokacin mu yayi. Fatar abin da ni faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya sha cikin zukata ya gafarta muna. Kamar da muka yi jiya da shekaran jiya na cewa akwai yan uwanmu wanda ba su jin abin nan Hausa ko kuma suna ji amma kaɗan. To bayan wannan, bayan minti 10, they even add more 9 years. But some ulama of tafsir, scholars of tafsir, they say no, exactly it is 309. The reason why Allah subhanahu wa ta'ala says this, in order to have rhymes. We call it rhymes, ko? Ru'usul ayat. For example, this ayah is finished with the tanwin, wazadu tis'a. If Allah subhanahu wa ta'ala says, walabisu fi kahfihim salasum'iatan wa tis'atu sana wa tis'atu sinin, you can't get these rhymes. Do you understand? But Allah subhanahu wa ta'ala make it in order to get these rhymes in this ayah. He say, walabisu salasum'iatin sinina wazdadu tis'a. Allahu a'lam, Allahu a'lam bi muradihi bidhalik. So then Allah subhanahu wa ta'ala, in this continuation of this history, then Allah came with saying that wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada. Oh my prophet, oh the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, don't ever say something, you will do something tomorrow or in other day without saying if Allah will or if Allah, when Allah wish, inshallah. Anything you want to say, anything you want to do, you must say inshallah. Ulama says this is the reason, because the Ahlul Kitab asked Prophet sallallahu alaihi wasallam concerning the history of companion of cave. Prophet sallallahu alaihi wasallam said to them, "Come back tomorrow, I will explain to you, I will tell you their history." Because he know whenever he was asked the tradition, Allah subhanahu wa ta'ala will send angel Gabriel to make explanation to him. Like what happened in previous occasions when people ask Prophet sallallahu alaihi wasallam, "Wa yas'alunaka anil mahid, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib," isn't it? In all these occasions, whenever they ask Prophet sallallahu alaihi wasallam, then Allah subhanahu wa ta'ala will send angel Gabriel to what? Do you understand? Whenever they ask Allah subhanahu wa Prophet sallallahu alaihi wasallam, Prophet sallallahu alaihi wasallam, Allah will send angel Gabriel to come with what? With what they ask. But in this, in order Allah subhanahu wa ta'ala to make Prophet sallallahu alaihi wasallam, to teach Prophet sallallahu alaihi wasallam a lesson, then this wahi, this revelation delayed. They come back tomorrow, next day to ask Prophet sallallahu alaihi wasallam, "You promise us you will give us explanation, you will give us the history of Ahlul Kitab. Okay, we come to hear from you." Then Prophet sallallahu alaihi wasallam is so disturbed as the wahi, the revelation delayed. In order Allah subhanahu wa ta'ala to teach Prophet and his ummah and his nation the lesson. Which lesson? That whenever you wanted, whenever you intended something, say inshallah. This the same thing happened to Prophet Suleiman. Prophet Suleiman, he said, in this night, in this very night, there's one day he said to his people, "In this night, I'm going to cohabit with my 90 wives." Because at that time it's allowed to marry more than four wives, up to 90. "I'm going to have sexual intercourse with my wives. And these, they will become impregnant. Then when they delivered, all what they have delivered, I put them as a soldier to fight for the cause, in the cause of Allah subhanahu wa ta'ala." Then it was said, angel asked him, say inshallah, ya Nabi Allah Sulaiman. Then he forgot to say inshallah. Then Allah subhanahu wa ta'ala, in order to teach Prophet Sulaiman lesson, yes, of course, he get the opportunity to cohabit with these 90 wives in the same day, in the same night. But what happened? It happened that after this, only one wife was what? Pregnant. Then after that, when she delivered, her child become what? Become miskin. Do you understand? They say half of child, as it comes in hadith, half, half. I don't know whether in English there is word which can, but in English, in Arabic they said, semi, we can say semi disabled. Understood? So disabled, he can't fight for in the cause of Allah. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج. So Allah subhanahu wa ta'ala taught him a lesson. Allah subhanahu wa ta'ala taught the ummah, the generation that after Suleiman, the lesson that whenever you intended something, you must say inshallah. So this the same thing happened to Prophet sallallahu alaihi wasallam. He thought it's as usual, because whenever they came to ask him concerning something, he will say, "Okay, come back." Then immediately revelation will come. Then he give Prophet sallallahu alaihi wasallam the answer. Like what? We say, وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي. All these questions that they ask Prophet sallallahu alaihi wasallam, immediately the answer will come from Angel Gabriel. But this one, Allah subhanahu wa ta'ala delay it in order to teach Prophet sallallahu alaihi wasallam, not only the Prophet, his generation at large. Do you understand? So for this, Allah say, illa an yasha Allah. He say, insha Allah. Then was rabbaka idha nasit, mention your Lord. Wazkur rabbaka idha nasit, mention your Lord if it happened you forgot. But if you remember that you didn't say inshallah, say inshallah at that very time. So for this reason, ulama, the scholars of fiqh says, when you forget or forgot to say inshallah, when you say wallahi, then you didn't say inshallah. If you are in the place, still you can say inshallah. And if it happened you didn't do that thing, you can't make what? Kafara. But if you leave the place, for example, you go out, you must what? Pay the kafara. What is their reason? Their reason is hadith of Prophet sallallahu alaihi wasallam, which indicated that al-ba'i'ani ala al-khiyari ma lam yatafarraqa. The two parties, buyer and seller, they have the option to terminate their transaction as they wish, as far as they are in the same place. But whenever they separate it, they have no option. The transaction is sealed and what? And delivered. For example, when you finish, for example, you buy something from the seller, you buy this handset, 30,000. As far as you are in the same place, you didn't separate, you have the what? You have the option of what? Refusal. Option of what? Refusal. But if you leave the place, you don't have this option. You have only what they call iqala. What is iqala? Iqala is a privilege. For example, you buy something from someone, then after that, maybe after you finish your transaction, then you are just called that, voila, you are child in the hospital and you don't have money. Say, "My friend, please, I buy this handset from you, 30,000. Please help me to return that 30,000 for me because I have problem." If he wish, he can give you. But if he didn't, he say, "No, wallah, I can't give you." That is iqala. But if you are in the same place, you have the option of refusal. Do you understand? So, illa an yasha Allah, you say, when Allah wish, I will do this, I will do that. This is the sunnatic act of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Then after that, Allah subhanahu wa ta'ala turn back to the qissa. They finish this qissa of the history of Ahl al-Kahfi, the companion of this cave. Allah subhanahu wa ta'ala told us finally that he is the only one that knows the actual, no, actual day or actual duration that they spend in this cave. Because Allah subhanahu wa ta'ala has the knowledge of the heavens and earth. No one has the knowledge, the entire knowledge of heavens and earth. And no one will associate any partner with Allah subhanahu wa ta'ala. No one, whether in his acts and all the affairs of Allah subhanahu wa ta'ala, no one can associate Allah subhanahu wa ta'ala. Then in the verse 27, Allah told us here, He commanded His Prophet sallallahu alaihi wasallam that establish what Allah subhanahu wa ta'ala revealed on you. Practice it. Practice all what Allah subhanahu wa ta'ala revealed on you. No one can change what Allah subhanahu wa ta'ala revealed in His book. As Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in the Holy Quran, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. We are the one that descended or revealed the dhikr, that admonition, that is Quran. Wa inna lahu lahafizun, and we are the one who will protect the dhikr, that is Al-Quran. So then Allah, lastly, Allah subhanahu wa ta'ala called his Prophet sallallahu alaihi wasallam that he should exercise patience. He make patient with those people that are fuqara, that are poor.
He never look at those that have money. No, only those that establish prayer, those that are praying Allah subhanahu wa ta'ala, those that has piety in their heart, that Prophet sallallahu alaihi wasallam that supposed to have concern on them, not just a rich person which they are not pieties. Then Allah subhanahu wa ta'ala says to Prophet sallallahu alaihi wasallam, says the truth from your Lord. Whoever wish, he can believe, and whoever wish, he can disbelieve. What is upon you, your only obligation, O my prophet, is to what? To tell them what Allah subhanahu wa ta'ala asks you to tell them. بلغ ما أنزل إليك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. This is your obligation. Whoever Allah subhanahu wa ta'ala gave them intellect to know the good and bad. This is not yours. Then, O my prophet, I prepare for the kuffar, for the oppressors, for the zalimun, an-nar, hellfire. And Allah subhanahu wa ta'ala told us what is going to happen in this hellfire. As the tradition of the Quran, there is a balance in the Quran. Whenever you heard the admonition concerning the hellfire, you should know immediately there is a issue of a Jannah, that is a paradise that happened. Allah subhanahu wa ta'ala says, but those that believe and good acts and do the righteous deeds, Allah subhanahu wa ta'ala says, we are going to pay him back with a good reward. Which type of good reward? Allah subhanahu wa ta'ala says they have the what? They have the Firdaus, Jannat. They will enter into paradise, which garden, in the garden of Al-Jannah. All this also Allah subhanahu wa ta'ala told us what is going to happen in this Al-Jannah Al-Firdaus. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect us from hellfire, as we ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us ability for the action and the act that is admits us to paradise. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Inshallah, this is where we are supposed to, inshallah, stop.